Malamin da yake zagin ɗariƙa ko zikiri ko wali ko kafirta musulmi, to aikin dala yake, ba musulunci yake yi ba. To misali jama'a, idan mu ɗin nan mu kafirai ne a wurin su, shi ba a son kafiri ya musulunta ne? To muna so a musuluntar da mu, a taimake mu musuluntar da mu. Amma muna da sharadi guda uku. Amma muna da sharadi guda uku. In za a musuluntar da mu, kada koya mana la ilaha illallah, mun riga mun iya. Sun riga sun rena wannan. Mun iya. Sun riga sun rena wannan. Har ma da yawa muke Allah Allah ce wazkurullaha kaseeran. Kuma kada a koya mana sallah biyar, a kawo mana wani abu babba wanda za mu bauta Allah da shi, ko siyasa da suka ce wai siyasa ta fi sallah ko? To a koya mana wani abu da za mu bauta Allah da shi banda sallah. Sallah biyar kan muna yin ta, amma sun rena ta, suke ba ta mai da mutum musulmi. Sharadi na uku, su samo mana littafin da za mu bauta Allah da shi wanda ya fi Qur'ani, don sun rena Qur'ani baya mai da mutum musulmi. Muna shirya za mu musuluntar da mu, amma a samu mana kalmar da za mu faɗa mu shiga musulunci fiye da la ilaha illallah. Ko ko a mu wanda muke faɗa jabu ne, su ne masu original. Kuma kar su koya mana sallah biyar, sun riga sun rena sallah biyar ba ta mai da mutum musulmi. Kar su koya mana Qur'ani, su kama littafin da suka fi yarda da shi. Qur'ani ga alhamdulillah mun fi su sanin Alqur'ani. Shukran la fakharan, malamin mu Shehu Ibrahim mahaddaci ne, babansa Abdullahi mahaddaci ne, kakansa Muhammad mahaddaci ne, ƴaƴansa fiye da 40 mahaddata ne, da jikokinsa. Su ko wane ne su ya haddace Qur'ani? Duk wanda kaji babba a cikin su to ba mahaddaci ba ne, sai dai mutum ɗayan nan da na fara da nake ji na karanta Qur'ani, to shi na kama da mahaddaci. Turar haka jama'a musulmi, kawai a turo muku leburori su ta zagin waliyanku, su ta zagin, kuna can ya faɗi gaskiya leburori. Ai ko aiki mutum zai na gwamnati sai ya nuna takardu inda ya karatu, da sa hannun da aka yi aka bashi izini, me matsayin karatunsa, me fannin da ya sani. Amma kurin mutum ya je a koya masa zagi, ya saki gemu, a ce masa Ustaz ko sheik, ya ta zagin waliyai. Wallahi muna neman a gyara wannan, muna neman a gyara wannan don mu haɗa kanmu musulmi, mu haɗa kan musulmi mu zama abu ɗaya. Sannan mu zauna kuma lafiya da makwabtanmu. Musulunci ya ba da, ya yi nuna a zauna lafiya da makwabci. Ar-Rahman, ya Allah, fas'al bihi khabira. Allah ya ce Ar-Rahman, in baka san Ar-Rahman ba, nemi wanda ya san shi ya sanar da kai shi. Allah ne fa yake faɗi nan. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Ar-Rahman Allah, in baka san Allah shine Allah ba, suna su wai yanzu kamar yadda su mutanen Makka in kace Ar-Rahman sai ba san shi ba, su Allah suka sani. Allah shine ya sa sama ya kasa, suna bautan dodo saboda iyayen saka suke, amma su ba san Ar-Rahman ba. Su ko waɗannan yanzu wai tauhidul uluhiyya daban, tauhidul rububiyya daban. Wane ne rabbu, wane ne Allah? Qul man rabbus samawati wal, qul man rabbus samawati wal, qul illah. Su sun ce Allah daban, rabbu daban. In kana tauhidul rububiyyati sai ka nemo na uluhiyyati, in kana sai na rububiyyati. Duk dai saboda hargitsa da hana musulmi sanin addinin su. To alhamdulillah, tunda muna da sauran malamai, hakika manyan mu sun rasu, amma akwai magadan su wanda duk duniya in an kai su malamai ne, ba irin waɗannan wanda ko boko masu rubuta da Hausa su gane ba. Ar-Rahman fas'al bihi khabira.
وإذا قيل لهم اسجدوا
In an shiga ba fita.